Alhaji Mai shiya. Bakwai tare da kuma kwalin sabulu ɗaya wanda ƙungiyar NURTW ta Birnin Kebbi Local Government ta bayar, da kuma ₦1,000, sannan kuma da 20,000 wanda Alhaji Bashar Suleiman.
Suke tare da shi kullun suka yi tunani bayan irin gudunmuwa da aka ba su ga azumi domin fuskantar sallar ci, yanzu kuma sun hankalta da cewa marayi na da buƙata su ma galayya. Don haka aka ba da wannan gudunmuwa domin su ma su yanka kamar da kowa ya yanka. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ci da aka gaba, kuma su waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara faraje musu. Na'am.
Allah ya saka.
Amin, amin. Na'am. To, bismillah. To kai ne ko? Assalamu alaikum. Malama Awai, wannan shine taimakon da wannan markazi ya yi muku
Rago mai namba 7 gidan marigayi Ma'awiya Ingaski.
Domin ranar sallah a yanka ma waɗannan marayi, kuma su ma su yi karsashi wa da masu uwaye suka yi. Ina roƙon Allah ya saka ma wannan markazi da alkhairi, wannan makaranta ta shi Malam Aminu, kuma Allah ya sa sauran jama'a su yi koyi da su. Na assalamu alaikum. Ba su ga ragon da sauran abubuwa sai ku amsa. Akwai kuma kuɗin da shi Alai Bashar ya basuwa, amma sai rana a tennis insha Allah. 20,000.
₦1,000 ga wannan gida da kuma alƙawari na 20,000 daga Alhaji Bashar Suleiman.
Amina na Amina na kawaruwa. To, assalamu alaikum. Wannan rago shine wannan markazi ya baku domin a yanka waɗannan marayun su ma su yi karsashi ranar sallah da kowa ya yi. Don haka muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ku kuma Allah ya ƙara farajewa, da kuma abin nan sabulun da za a basuwa da kuɗin da Alhaji Bashar zai basuwa. Na'am, bismillah. Amin, amin.
Gida na biyar.
Sai gidan marigayi Alhaji Usman Manuga, shi ma yana da yara guda huɗu, za a ba shi rago mai namba ta 5, rago mai namba ta 5, da kuma kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW, da kuma ₦1,000 da alƙawali na ₦20,000 daga Alhaji Bashar Suleiman Basora.
To, wannan shine gudunmuwar da wannan markazi ya baku, wannan makaranta ta Malam Aminu Hassan. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ku kuma Allah ya ƙara faraje muku, da kuma gudun wasu abin nan direbobi, da kuma gudunmuwar da shi Bashar Alhaji ya basuwa. Insha Allah sai Allah ya.
Yau Kalado wanda yake na da yara guda biyar, yana da rago mai namba ta 4 da kuma buhun shinkafa ɗaya daga markas, da kuma kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW, da ₦1,000 hawayo daga wannan ƙungiya, sai alƙawarin ₦20,000 daga Alhaji Bashar Suleiman Basauras.
Ina ragon? To, wannan shine gudunmuwa wannan markazi, wannan makaranta ta Malam Aminu Hassan, da kuma 'yan kwamiti ne da sauran al'ummar da suke darasi tare ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna National Headquarter a Jos. Ga ragona an basuwa da kuma buhun shinkafa da kuma sabulu da kuma kuɗin da shi Bashar Ali Suleiman ya basuwa. Saboda haka muna fatar Allah shi ba da ikon sarrafa su ga waɗannan bayan Allah, kuma su Allah faraje musu, su kuma Allah saka musu da alkhairi. Amin, amin. To sai ka jiyo.
Giwa wanda yake shi ma yana da yara guda biyar, yana da rago mai namba 3 da kuma buhun shinkafa ɗaya daga markaz, sai kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW ta Birnin Kebbi Local Government, da ₦1,000 hawaye daga wannan ƙungiya, da kuma alƙawarin ₦20,000 daga Alhaji Bashar Suleiman Basaura.
Ya isa haka nan, ya isa, ya isa, ya isa.
A babu komi, babu komi, ku ba su shigo. To, wa zai ansa musu?
Suna za
Wa zai an san mu?
Eh, to shigo nan.
Zagayo ta can, zagayo ta nan.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan gudunmuwar da wannan markazi ya baku, wannan makaranta ta Malam Aminu Hassan, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hidkwata a Jos. Sun yi wannan gudunmuwa na gare ku tare da shi da almajiran makaranta ta yi da kuma sauran 'yan kwamiti waɗanda suke kula da waɗanda ake darussa tare da suwa waɗanda Allah karɓi rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi, ku kuma muna roƙon Allah ya ƙara faraje muku. Waɗannan yara Allah ya shirya da su shiri irin addinin musulunci. Amin. Amin, amin. Sai to sai ku tai aida to kusa baka yi mai, baka yi mai.
To ku ta yi ba za a ɗauka muku buhu. Ga nan ta yi, ga nan ta yi.
Sai gida na takwas.
Ga nan ta yi, ga nan ta yi.
Gidan marigayi Injiniya Bello Sani, wanda yake yana da 'ya'ya shida, shi ma yana da rago mai namba ta biyu da buhun shinkafa ɗaya daga markas da kuma kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW ta Birnin Kebbi Local Government da ₦1,000 hawaye daga wannan ƙungiya da kuma alƙawarin ₦20,000 daga Alhaji Bashir Suleiman Basura.
Barta nan, barta nan, yau ga.
Kai za ka an samu.
A'a, ga shi ba yaro ne.
Ai ga yaro ne, bari a ba yaro ne.
Kawo
Zaman ka ya zaman ka.
To wannan, salamu alaikum, mi sunanka? Abdulrashid. Abdulrashid Bello ko? To Allah ji kan babanka. Ga abin da an ka baku nan, sai ku amfani da
Kai aje ta ka ɗauki wanga. Je bi shi can ka ansa, bi shi can.
Sai gida na ƙarshe na tara, gidan marigayi Malam Abdul Fatai, wanda yake yana da 'ya'ya tara, yana da rago mai namba ta ɗaya da kuma buhun shinkafa ɗaya da kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW ta Birnin Kebbi Local Government da ₦1,000 hawaye daga wannan ƙungiya, sai kuma alƙawarin ₦20,000 daga Alhaji Bashir Suleiman Basura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah shi gudunmuwa. Allah shi gudunmuwa. Ga gudunmuwar da su ku ta tsaye, ku ta tsaye. Gudunmuwar da wannan markazi ya ba su a gari zuwa gare ku kuma da 'yan kwamiti na yi wanda yake na ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai kwata a Jos. Su Malam Aminu Hassan sun yi wannan ƙoƙari domin ganin su ba da gudunmuwa zuwa gare ku da taimaka muku. Wannan roƙon Allah shiraya ku akan sunna. Allah ya taimake ku da taimakonsa. Wannan rago a yanka ma 'ya'yan shi wannan mamaci. To amin, amin. Ina ganin su kenan.
Je bi shi can ka ansa, bi shi can.
Sai gida na ƙarshe na tara, gidan marigayi Malam Abdul Fatai, wanda yake yana da 'ya'ya tara, yana da rago mai namba ta ɗaya da kuma buhun shinkafa ɗaya da kwalin sabulu ɗaya daga ƙungiyar NURTW ta Birnin Kebbi Local Government da ₦1,000 hawaye daga wannan ƙungiya, sai kuma alƙawarin ₦20,000 daga Alhaji Bashir Suleiman Basura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah shi gudunmuwa. Allah shi gudunmuwa. Ga gudunmuwar da su ku ta tsaye, ku ta tsaye. Gudunmuwar da wannan markazi ya ba su a gari zuwa gare ku kuma da 'yan kwamiti na yi wanda yake na ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai kwata a Jos. Su Malam Aminu Hassan sun yi wannan ƙoƙari domin ganin su ba da gudunmuwa zuwa gare ku da taimaka muku. Wannan roƙon Allah shiraya ku akan sunna. Allah ya taimake ku da taimakonsa. Wannan rago a yanka ma 'ya'yan shi wannan mamaci. To amin, amin. Ina ganin su kenan.
Hawaye muna ƙara godiya ga wayanda suka tallafa muna a cikin wannan aiki. Na farko akwai Alhaji Ahmad Gulumbe, maji daɗin Gulumbe, ya baiwa wannan kwamiti ₦10,000 domin gudanar da wannan aiki. Allah ya saka da alheri. Akwai Alhaji Aminu Abubakar, uban ƙasar Gulumbe, shi ma ya aiko ne ya gudunmuwa ₦50,000. Allah ya saka da alheri. Akwai Alhaji Faruku Gwadon Gwaji, ma'ajin 'yan sakai na ƙasa, Na ƙasa ga baki ɗaya, shi ma ya ba da nashi gudunmuwa naira 20,000. Akwai Alhaji Muhammad Isaka Katanga, shi ma ya ba da nashi gudunmuwa naira 25,000. Akwai wani bawan Allah da ya ce ka a faɗi sunan shi, naira 10,000. Hawa yau shi ma akwai Alhaji Usman Abdullahi Mai Kano, ma'ajin rundunar agaji na ƙasa, ya ba da naira 30,000 ga wannan tallafi. Allah ya saka da alheri. Akwai kuma hawaye wani bawan Allah da ya ba da nashi gudunmuwa naira 10,000. Allah ya saka da alheri. Akwai wani bawan Allah shi ma nashi gudunmuwa naira 5,000. Sai kuma wanda ya aiko da turmi guda biyar shi ma ga wannan aiki, Allah ya saka da alheri. Akwai kuma hawaye dan majalisa mai wakiltar Sakaba, shine Alhaji Salihu Muhammad Dangoje, ya yi alkawalin naira 50,000, kuma hakikanin gaskiya taɓa yi mun wannan alkawali kuma ya cika shi. Allah ya saka mai da alheri. Iyalan marigayi Alhaji Suleiman Ba Saura su ma sun yi alkawalin naira 50,000. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a malam, Allah ya saka da alkhairi. A su kuma marigayen muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah shi gafarta musu, zuriyar da suka bari Allah sanya mata albarka. A kamin in kira uba, na mance a rundunar agaji, ina neman afuwa, na yi mantuwa na gabatar da manyan baƙi. Ga deputy director kuma kumanda na Hisba na jihar Kebbi, Malam Suleiman Muhammad. Akar makallahu, barka da zuwa, kuma yana neman afuwa, mantuwa ce, Allah ya fi. Akwai ɗaya daga cikin membobi na ma'aji na ƙasa, ma'ajin agaji na ƙasa, Alhaji Shehu Al'umma. Wannan tallafi, amma kamin a rufe, kowa ya sa hannu ne aljihu ya saka da alkhairi a ƙara mana.
Wa alaikum assalam.
Barka da To ga shi kuna daga cikin wanda samu wannan tallafi na
Mana wuni lafiya la hidimomi.
Garkuwa na baya.
Insha Allah.
Wace godiya za ku yi?
Garkuwa.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su. Allah kai Ubangiji ya biya musu da gidan aljanna. Su ku waɗanda suka riga mu, Allah ka ji kansu, ka musu rahama, ya gafarta musu. Lalle gwargwado, alhamdulillah, mun samu tallafi wannan karo, kuma wani karo an taɓa yi, kuma da an ka yi lokacin da shi malam ya ba har da kuɗin da an ka bamu ya manta bai bahasi a kansu ba wancan lokaci.
Kuma an sanya kuɗin
To sannan kuma ga wanga lokaci, Allah subhanahu wataala, duk wanda ya sami cikin al'amarin, Allah ya ɗaukaka shi, ya mai albarka, Allah ya saka musu alheri, kuma mun gode, Allah ya saka alheri.
Na shugaban majalisar malamai na
Kuma da masu hannu da shuni domin su ci gaba da
Na
Alhaƙiƙa yana da kyau ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da 'yan siyasa su ma su shigo ciki su taimaka, taimaki Allah, Allah ya taimake su. Saboda duk wanda ya taimaka ma marayi, ba ta marayi ya taimaka ma Allah ya taimaka ma, don shi Allah shi ɗauke da marayi. Sannan kuma Allah ya ce ka taimake marayi, shi ko ya taimake ka. In ka ba marayi naira 10, sai Allah ya baka 100. In Allah ya kaddace kawwa marayi sutura guda, sai Allah ya ma 100. To Allah subhanahu wataala ya sa kiran da an kai kai gare su.
Ina godiya da wayannan jama'a da ta bamu wannan gudunmawa. Muna musu godiya. Ubangiji Allah ya taimaka musu yadda suka taimaka mana, su ma Allah ka taimaka musu. Alherin da kai cikin kuma ga wanda Allah ka hada mu. Allah kuma ya kara musu ci gaba. Kuma Ubangiji Allah ka shirya mu. Wayanda kuma suka rage gaskiya, Allah ji kansu, Allah musu rahama. Kuma ta mu ta Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah.
Ya Allah, waɗanda sun ka bamu wannan rago, Allah ka saka musu alkhairi, ya Allah. Ya Allah, saka musu a gidan aljanna, ya Allah. Ya Allah, suna sun ka taimaka mana, da sun ka taimaka mana, Allah ka taimaka musu haka nan, ya Allah. Ya Allah, ka taimake mu, ya Allah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة.